سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun saurari bayanai daga shugabanni, ba buƙatar sai na yi maimai saboda lokacin ƙoƙari ake gaya za a yi lokacin ya wadatar da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, wannan zama da muka yi, Allah ka sa mu zauna haka a cikin aljanna. Wannan zama da muka yi, Allah ka haɗa fiskokinmu cikin aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala, abin da za mu tattauna a wannan guri, Allah muke roƙo ya sanya mashi albarka. Kafin mu ci gaba, an ce a yi magana ne akan aikin haji da kwaɗaitar da aikin haji da matsayin aikin haji ko yadda mutum zai kwaɗaitu. Taken wannan muhadara shine badiru ilal hajji ibadallah. Ku yi gaggawan zuwa aikin haji ya ku bayan Allah. Ku yi gaggawa na zuwa aikin haji ya ku bayan Allah. A ƙarƙashin wannan akwai kafin dama ta kubce. Kafin me? Dama ta kubce. Dama tana iya kubcewa ta hanyoyi da yawa, ko dai salwantar rayuwa ko salwantar ita kanta damar. Da wannan nake so in mana wani tsokaci kafin mu ci gaba. Mu a Najeriya, buƙatar ka shine ka samu kuɗi kawai ka je ka biya kujera. Mu muna da wannan dama a Najeriya. Da Allah ya hore ma kuɗi, za ka biya kujera kuma za ka tafi. A lokacin da mutanen Indonesia, Malaysia da sauran ƙasashe, wani yana bukin na shekara 25, wani shekara 20, wani shekara 15. Shi yasa wani idan ya zo ya sauka daga jirgi sai kaga ya fashe da kuka. Shekara 15 yana da kuɗinsa, amma damar ƙasa ba ta ba shi dama ba, saboda akwai wasu a gabansa. Ban san ko kun fahimci wannan dama ce Allah ya mana mu 'yan Najeriya. Amma da yawa ba a san ma wannan dama ba ce, amma tabbas babu ko shakka wannan dama ce. Jama'a, muna gane wannan? Su waɗanda ba haka ba suna shan ɗan karen wahala. Wani muna tattaunawa ya ce bana shine ya cika shekara 7 aka ba shi izinin zuwa hajji. Na ce a ban gane izini ba. Ya ce eh, izini, su ƙasarsu sai an ba da izini. Akwai ƙa'idoji da tsari, sai an zo kanka, in ba a zo ba haƙuri za ka yi. Kai ta bi, kai ta bi. Wani yana bi Allah ya karɓi ransa. Muna ganewa? Wani kuma yana bi damar ta ƙwaci. Kai kuma Allah ya baka dama, kana yin yadda ka ga dama har damar ta ƙwaci. Allah ka sa ba ma cikin wadda dama za ta ƙwace mana. Abu na biyu, kafin mu shiga cikin karatu kai tsaye, ina amfani da wannan dama wajen kira ga 'yan uwa mu ci gaba da yi wa ƙasar nan addu'a. A duk inda muka samu kanmu, ko gida ko aikin haji ko umara, wallahi ƙasar nan ta kai matakin da take neman a roƙi Allah, ya zama Allah ta'ala ya shigo cikin lamarin ƙasar nan. Duk yadda kake zaton ƙasar nan, tunaninka idan ka ƙara sanin wani abu game da ƙasar nan, za ka ga al'amarin ya wuce haka. Kuma ina nufin ta kowane gefe, tattalin arziki, tsaro, duk abin da ka sani, ƙasar nan Najeriya tana buƙatar addu'a, addu'a ta gaske, addu'a ta wanda ya shiga halin ƙaƙanikayi. Mu roƙi Allah a matsayinmu na wanda muka shiga halin ƙaƙanikayi. Duk yadda baka ganin matsala a kanka, idan tafiya ta yi tafiya, kana iya samun kanka a cikin matsalar tsamo-tsamo. Muna gane wannan? Wani lokaci nakan so in yi magana da yare kawai in wuce. Idan ka kalli al'amarin musulmi a Najeriya a yau, za ka san cewa musulmi ya shiga jarabawa ta mummunan ƙasƙancin da tun da aka kafa ƙasar nan bai taɓa shiga irinta ba. Sai dai idan yana da gardama ko musu, ko Allah bai sa ya gane ba. Yawwa, ban so sai na ba da misali ba, amma bari in ɗan ba da guda ɗaya wuce. A ce ƙasar da musulmi sun kai kaso 70 ko 80 in za a yi ƙirgen gaskiya, a ce a wannan ƙasar ce za a ware naira biliyan 25 a gina ma wani ɓangaren addini coci, ɗayan ma ko magana shi ba a yi.
To kai ka san akwai matsala a nan wurin. Ai ba sai an gaya maka ba. Wanda mu ba mu ce mu kawo aya ko hadisi ba. Kawai dokar ƙasa ba ta yadda da danna wani ɓangare ba, kawai mu fata haka. Ba sai mun kawo aya ba tunda ba wurinta ba ne. Dokar ƙasa ba ta yadda da haka ba. Me wannan yake gwada ma saƙon shine ƙasƙancin da muka kai ya kai ai mana haka. Ƙasƙanci, na ce ƙasƙanci nufin ƙasƙanci da gaske ya kai ai mana haka. Inda waɗancan ne kaso 70 ko 80, ruwa ma wallahi ba za mu sha ba sai an tauna mana. Ba za mu sha shi ba sai an tauna mana. Allah ka gyara zuciyarmu, ka ƙwace mu. Bayan godiya ga Allah da kuma yin salati ga manzanmu Annabi Muhammad. Allah da tsira gare shi da iyalan gidansa da wanda suka biyo bagiransu da kyautatawa zuwa ranar tashin alkiyama. A wayanda suke da wannan muhadara a hannu za su ga ina tsalle zuwa ga gaɓoɓi muhimmai saboda lura da lokaci. Wannan muhadara ta fara ne da kira ga mutane gaba ɗaya mu ji tsoron Allah, wa tamiru bi amrihi. Kowa ya ji tsoron Allah, ya bi umarnin Allah. In Allah ya ce a yi, a yi, in ya ce a bari, a bari, in ba haka ba, ba za a ji daɗi ba. Sannan a yi gaggawa wajen ba Allah haƙƙinsa, shine wa badiru bi haqqihi subhanahu. Wala tatahawanu, kada ku yi rauni wurin ba Allah haƙƙinsa, fatahunu alaihi. Sai ku ƙasƙanta a idanun Ubangiji. Allah ya ce ga haƙƙoƙinsa ku tsare, ku ƙi tsarewa, abin da zai biyo baya shine ƙasƙanci. Domin Allah ya ce wa man yuhinillahu fama lahu min mukrim. Duk wanda Allah ya wulaƙanta shi, to ku sai ya wulaƙanta, kuma ba ka taɓa samun wanda zai ɗaga darajarsa ta ɗagu, babu shi. In dai Allah ya wulaƙanta bawa, to sai ya wulaƙanta, kuma sai an gan shi a wulaƙancen. Fama lahu min mukrim. Allah ce bai da wanda zai ɗaga shi. Shi ko Allah yana wulaƙanta bawa ne, ƙasƙanta shi idan bawa ya yi wa Allah ganganci a inda ya kamata a ce bawa ya yi wa Allah abin da ya kamata. Wannan yana aiki. Shi ne dai mai lahiya. To don haka wanda Allah ta'ala ya ƙasƙanta shi, ba ka taɓa samun wanda zai ƙwace shi. Don haka mutum nawa ne Allah ta'ala ya ba shi dama, ya ba shi arziki na ya je aikin hajji. Yana da kuɗin, yana da damar, sai ya ci gaba da taswifi, sai shekara mai zuwa, sai lokaci kaza. Ana nan sai Allah ya ƙwace damar. Kuɗin da yake da su na hajjin ya zama yanzu bai da shi. Kuma Allah yana bin shi bashin aikin hajji, don musulunci addini ne mai ƙafa biyar. Da ƙafa biyar yake tafiya, ba da ƙafa ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba. Wannan su ne rukunan musulunci guda nawa? Guda biyar. Hajji farilla ne, ba ganin dama ba ne, ba zaɓi ba ne, dole ne in dai ga dama. Allah ya baka daman, kuma ya san ya baka daman ka ƙi zuwa, sai daman ta kubce, yanzu yana nan yana jiran ka. Ran da zai tambaye ka ban baka dama ba, ni za ka iya mun ƙarya, amma ba dai Allah ba. Za ka iya wa kanka ƙarya, amma ba dai Allah ba. Jama'a muna ganewa? Don haka nan da zaran ka samu daman zuwa aikin hajji, ka ɗauka dole ne ko da za ka dawo ba ka da kokobo. In dai akan sauke haƙƙin Allah ne, to kawai ka yi. Wani arzikin ne Allah zai amshi, wani kuma lafiyar ce Allah ta'ala zai karɓe lafiyar. A wayi gari yanzu ba shi da lafiya, da yana da lafiya na aikin hajji, yanzu kuma ya koma ba shi da lafiyar da zai je aikin hajji. Jama'a muna ganewa? Da sauran al'amura da za su taso su zame masa ainihin ƙalubale. Don haka farilla hajji ta riga ta kusanto da shauƙinta da kyawanta. Yanzu muna dab da aikin hajji. Don yanzu Arafa ba ta wuce kwana 26 kenan ko? Haka ne? Bai wuce kwana 26 ba za a yi Arafa, wanda manzonmu Annabi Muhammad ya ce alhajju sai ya ce Arafa. Wato mafi girman aiki a hajjin shine Arafa, ko Arafan ma ita ce aikin hajjin. To ga hajji ya zo, ya kusanto da shauƙinsa da kyawansa, wanda mausim ne, lokaci ne da yake tare da rahamar Ubangiji.
da gafarar Ubangiji abu ne wanda yake wato mai girman gaske. Za ka tara zunubi shekara da shekaru, ka shekara 50 kana tsula tsiya. A ƙwarai ba haka ba ne? Yawwa. Rana ɗaya mutum ya je aikin hajji ya faɗi gaban Allah ya kuka, kuma Allah ya yafe mai, ya dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. In ba hajji ba ina za ka samu wani? Jama'a muna ganewa? Mutum ya yi shekaru yana abin da ya ga dama, rana ɗaya wa Allah aikin hajji, Allah ya yafe masa ya dawo ka yaumi waladatu ummuhu, kamar radda mahaifiyar shi ta haife shi sumul. Kaga lokaci ne na rahama, lokaci ne na gafara, wanda mausimun ne yudhakkiruna bidini abina Ibrahim. Lokaci na hajji yana tuna mana addinin babanmu Annabi Ibrahim, yana tuna mana addinin babanmu Annabi Ibrahim, wanda Annabi Ibrahim alaihi salam lokacin da Allah ta'ala ya umarce shi ya gina ɗakin Ka'aba tare da ɗansa Annabi Ismail. Allah ta'ala ya ce wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. A lokacin da muka nuna, muka tsara, muka shirya wa Annabi Ibrahim, muka yi masa ishara da gurbin ɗakin nan na Ka'aba, ɗakin Allah kenan. Bawwa'na li Ibrahima makanal baiti. Wannan ɗaki na Ka'aba abin da ake so a yi, Allah ya ce Allah tushriku bi shay'a. Kada ku haɗa ni da wani. Kada ku haɗa ni da wani. Daga cikin abin da Allah ta'ala ya yi ma wannan ɗaki na daraja bayan aiko annabinmu Annabi Muhammad, wanda ya kori gumaka a lokacin da yake karanta wa qul jaa al-haqqu wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa. Bayan annabi ya amshe wannan ɗaki don ibada, waɗanda suka zage shi ko suka ci mutuncinsa ko suka taɓa darajarsa, duka annabi ya ƙyale su, bai ɗau mataki a kansu ba, amma bai bar gunki ba a wannan ɗakin ko da na sakan ɗaya. Ban san ko mun fahimci wani abu a nan ba. Annabi ya mai da hankali wurin korar gumaka a Ka'aba, maimakon mai da hankali akan ramuwa ga wanda ya tsokane shi, don ba abin da ya kawo shi ba kenan. Ɗaki ne da aka kafa shi ba a buƙatar shirka, kuma ɗakin yana hannun mushrikai. Allah ya ce Allah tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifina, ka ainihin tsarkake ɗakina ga masu ɗawafi war ruka'i sujud da waɗanda suke masu ruku'i da sujada. Wannan bawwa'ana da aka ce, idan ka karanta Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an na Sheikh Muhammad Al-Amin Ibn Muhammad Al-Mukhtar Ash-Shankiti rahmatullahi alai, ya bayani cewa abin da ake nufi da bawwa'ana shine hayya'ana, muka shirya masa ɗakin ainihin Ka'aba, wanda ga ayoyi nan da ya istishhadi da su, wallazina amanu wa amilus salihati lanubawwi annahum min aljannati ghurafan. Allah ta'ala yake cewa waɗanda suka yi imani da Allah suka yi ayyukan ƙwarai, lanubawwi annahum, za mu shirya musu, ai lanuhayyi anna lahum, za mu gyara musu, mu shirya musu ghurafan, ɗakuna ɗakuna a cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. Da waccan aya wallazina hajaru fillahi min ba'di ma zulimu, Allah ce lanubawwi anna lahum fid dunya hasana, wa'anda suka yi hijira suka tashi daga gidan kafirci suka tafi gidan musulunci don su yi addini na Allah, Allah ya ce za mu shirya musu kyakkyawan zama a nan duniya. Idan za mu kawo ayoyi da suka zo da wannan kalma cikin Alƙur'ani yana nan da yawa, makarantan Alƙur'ani da su san wannan. Albaitul ladhi huwa ashraful buyut, ɗakin da yafi kowane ɗaki daraja wa azamuha mafi girma, wa awwalu makanin lil ibada, shine gurbi na farko da Allah ya tanada don ibada. Gurbi na me? Na farko. Ko ba haka ba? Yawwa, ka san wani gigitaccen fasto aka samu. The Muslims, they are going to Mecca To worship wane ne wai katako? They worship wood. This ina ta ƙasa haka suke. Muslim. Shi abin da ya sani kenan ai. Suna zuwa kaza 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 kaza. Wato wanda bai san musulunci ba akwai buƙatar je san musulunci. Ko ba haka ba? Ko da cikin musulmin ko da a wajen musulmi. Mu ba ma mu sai da ne, sai da zakara. Wai nan yana faɗa ne, wai yana kira ne gwamnati ta daina shigowa cikin aikin hajji. The Muslims are going to Mecca to worship the mountain, to worship the wood, wai mountain. Yana ta buga turanci. Ina wancan Archbishop wane ne na Sokoto da aka tambaye shi? Aka ce, "Sir, is there any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage?" Ya ce, "I must confess, there is no any biblical authority authorizing the Christians to go to Jerusalem on pilgrimage. We are only going there to see things." Which means this is abin da mai kuke kiran shi tourism. Ko ba haka ba? We are only going there to see things. Me wannan yake faɗa? Tourism. What about the Muslims? Muna da umarnin Qur'ani, walillahi ala nasi hijjul baiti. Umarni suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Kaga mu wata gwamnati ta shigo cikin aikin hajji ko gwamnati ta ki shigowa aikin hajji, za mu yi aikin hajji ko a taimaka ko ka a taimaka, don mu wajibi ne gare mu. Su duk da abin nasu is unbiblical, amma still ana ba su support. Abin da zai baka mamaki, sai a kai su Jordan, a ta kai su kabarin annabawa, saboda babu wani wato ishara daga littafinsu da ya nuna ga yadda za a yi ibada. Mu fa za akwai ziyara, akwai tawafi, akwai sa'ayi, abin yana nan daki-daki kuma ƙur'anance da sunna. Amma muna gane wannan, musulmi ba ma mu sai da zakara. Ɗaki na farko da aka tanade shi don ibada shine Baitullahi haram. Allah ta'ala ya ce inna awwala baitin wudi'a lin-nas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim. Gida na farko wanda aka shimfiɗa shi don mutane su zo su yi ibada yana nan a Bakka, bi ma'ana nan a Makka kenan, ɗaki mai albarka, shiriya ne kuma ga bayi. Sai Allah ya ce fihi ayatun bayyinat, akwai sign, ayoyi bayyanannu zahiri ga sunan, wanda daga ciki akwai maqamu Ibrahim. Hadda nan maqamu Ibrahim, duk wanda ya je ya gani ya san abin da Qur'ani ya faɗa haka ne, babu shakka. Eh, Allah ya ce wa man dakalahu kana amin, duk wanda ya tsoma kafa ciki yana cikin ainihin aminci. A ƙwarai kuwa, ko ka gamu da wanda ya kashe mahaifinka a ɗakin Ka'aba, nan dai baka rama, sai dai ka yi haƙuri, in kun fito ka rama, amma a nan ba ramuwa. Ka dai san iyaka abokin gaba ai ba kamar da ya kashe mahaifinka ko ya kashe ɗanka, haka ne? In ka gan shi a gurin sai dai ka kau da kai, amma ba abin da za ka mai, dan yana cikin amincin Allah. Kuma ko da niyya ka ƙunsa, wuri ɗaya ne za ka ƙunsa niyya a zuciyarka, ko baka aikata aikin ba sai Allah ya ma azaba. Shi kaɗai ne, shi ne wannan ɗakin Ka'aba ko iya wannan harami. Niyya, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin yudhiquhu min azabin alim. Niyya kawai. Ba haka sai mu kiyaye. Walam maktamal albina, wannan muna bi mataki mataki. Lokacin da ginin nan da ya kammala, Allah ya umarci Annabi Ibrahim yayi kira, wa azzin fin nas bil hajj. Ya kai Annabi Ibrahim, kai wa mutane shela su taho aikin hajji. Ya atuka rijalin, za su taho maka a kafa, wani a kafa zai zo, wa ala kulli damirin, wani a matsatsan raƙumi, wato ramamman raƙumi. Ya tina min kulli fajjin amir, za su zo daga kowane irin kwararo mai zurfi, wuri mai nisa, wuri daban-daban, a zo daga gabas, a zo daga yamma. Wasu ana yin awa 18 suna jirgi ba su iso ba, wasu awa 5, wasu 10, wasu 6, ko ba haka ba? Duka wannan a jirgi kenan. Ka gaya mun wanda ya tafi a raƙumi. Ai da an daɗe, wani sai ya shekara ya tafi aikin haji, sai baɗi zai dawo. Saboda me?
Nisan tafiya, a yada zango nan a huta, a yada zango, yanzu Allah ya kawo sauƙi. Yanzu jirgi zai ɗauke ku, yanzu zai kai ku. Allah mun gode maka. Liyashhadu manafi'a lahum, don mutane su halarci abin da zai musu amfani. Mutum ya zo da kayan kasuwancinsa, abin da babu a can ka ɗauka ka kai ka sayar. Ana ganewa? Ƙwarai kuwa, ka samu amfani, ka samu kuɗi. To kaji, yanzu da aka ci gaba, duniya ta zama yadda ta zama, a baka kwangilar ba da abincin alhazai. Ai malam, ka karɓi kwangila ka nemi kuɗi. Yawwa, ko ba gaskiya ba? Ai shi talauci, ka roƙi Allah ka sa in ya fito, Allah ka sa ka mu fito. In mun fito talauci, Allah ka sa ka ne fito. Yawwa, wani sakaran karatu suke yi da sakaran karatu. Wato wai qultu lil faqri aina anta muqimu, faqala fi ama'imul fuqaha'i inna bayni wa bainahum la ikha'an wa azizun alayya qat'u al ikha'i. Wai an tambayi talauci ina ne gidanku, ya ce cikin rawanin malamai. Kai kana ga za mu yadda wai a ne gida ya tare wannan magana za mu yadda da ita? Ina wai kai talauci ina ne gidanku, ya ce cikin rawanin malamai. Wai tsakanina da malamai akwai ƴan uwantaka, kuma ina bakin cikin yanke wannan ƴan uwantaka. Bi malamai a cikin talauci, subhanallahi, wannan magana don Allah ka ji. So kaga ya halatta ga kowa ya kai kayan kasuwanci ya sayar. Ya yashhadu manafi'a lahu wa yadhkuru ismallahi, su ambaci sunan Allah. Ga ibada ga fa'ida. Kuma ko yanzu za a yin kasuwanci, ka je da abin da ba su da shi, amma kada ka je da abin da aka haramta. Duk wanda ya je da abin da hukumar Saudiya ta hana a shigo da shi don wani cutarwa, don ba sa hana abu sai idan yana da wani cutarwa a ƙasarsu, kuma kowa yana da tsarinsa, dole kuma ka girmama tsarin wani. A yau idan ka ɗauki wani abin cutarwa ka kai musu, ko da ba su kama ka ba, za ka shiga waccan aya da aka ce wa man yuridu fihi bi ilhadin bi zulmi. A ƙwarai kuwa, duk abin da suka hana a shigo masu, me yasa ka je musu da shi? Ƙasa ce mai siyada. Jama'a muna ganewa? Yadda kaga Allah ya ɗauki aikin hajji ya damƙa a hannun khadimul haramaini sharifaini, waɗannan sarakuna duk yadda ake zagin su, ake cin fuskar su, duniya take tunzura mutane a kansu, wallahi al'azim Allah ya duba ya ga su suka fi cancanta ya ba su wannan aikin. Da za a ɗau aikin a ba mu sauran mutane, duk yadda muke ganin za mu iya, sai an ga feluwa. Duk shekara ana aikin haji suna rubutun kurakuransu. Duk shekara ana aikin hajji su suna neman kurakurai, ko su gano ko a gano musu, su rubuta shi. Wannan kuskuren ya daina maimaituwa, ba zai maimaitu ba. Kuma ko ta wace irin hanya, idan kuɗi abin yake buƙata a kau da shi, su sa kuɗi a kau da shi. Idan abin lokaci yake buƙata, su sa lokaci a kau da wannan matsala. Idan ilimi yake buƙata, a sa ilimi a kau da shi. Malam, abin da sarakunan Saudiya suke wa musulunci a ɗakin Ka'aba da masallacin Madina, malam, shi kaɗai ya isa, ya ishe mu alfahari. Ya isa. Ya wuce abin da kake zato, ya wuce abin da kake tsammani. Muna roƙon Allah ta'ala, kullum addu'an mu na da Allah subhanahu wa ta'ala an yahfaza khadimal haramaini sharifaini wa waliyyi ahdihi. Wannan shine roƙon mu gare su. Wannan bai hana kuma in sun yi abin da ba daidai ba kuma a faɗi. Ko ba haka ba? Wato ai musulunci haka yake, ai haƙuri. Allah ya taimake mu, ya ɗora mu kan daidai. So don haka ‘yan uwa, an riga an yi shela. Wannan shela da aka yi, ma'ana cewa wa'azzin fin nasi, al'adhan a nan yana nufin al'ilam, shine sanarwa. Kamar da Allah ce wa adhanun min Allah wa rasulihi yawmal hajjil akbar. Sanarwa, i'lam daga Allah da manzonsa wannan rana ta hajjil akbar, anna Allah bari'un minal mushrikina wa rasulihi. So wannan kenan. Wannan kira an yi ne ga Annabi Ibrahim. Yawa duniya shela, ya sanar da duniya a zuwa aikin haji. Tun daga wannan rana wannasu yulabbuna nida'a rabbihim fi kulli azmani wal usul. Mutane suna amsa kiran Allah a kowane zamani da kuma ainihin wato kowane lokaci kenan. Suna masu bisharantuwa, bishara da wannan rahama ta Ubangiji da neman yadda da ainihin neman aljanna. Hakika duk wanda ya amsa wannan kira, kada ahsana man istajaba li rabbih, wanda ya amsa wa ubangijinsa wannan kira ya kyauta, wa adda ma faradallahu azza wa jalla alaihi, ya ba da abin da Allah ya farillanta masa. Sai ka amsa wannan kira, hankalinka zai kai akan aikin hajji har ka yi tunanin ya za a yi kaji. Eh, akwai mai tsoron kada ya mutu, bawan Allah, shi ba zai yadda ya je hajji ba kada ya hau jirgi ya mutu. Bayan Allah ya ce aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Yawwa, mutane su daina tsoron mutuwa, su yi tsoron abin da ke bayan mutuwa. Mutuwa duk abin da ya zama haka yake, kama daina tsoron shi tunda dole ne. Kamar yadda muka san daren nan yayi, muke da yaƙinin gari zai waye, haka muke da yaƙinin za mu mutu. Ko ba haka ba? Ba mutuwar bace, me zai zo bayan mutuwa? Rashin zuwa aikin hajji shi zai sa ka rayu? Ba shi ba ne. Mutum nawa ya biyo cikin teku yayi sati a teku bai mutu ba? Mutum nawa ya biyo sama ya sauka lafiya, ya tashi lafiya, ya sauka lafiya, bai mutu ba? Domin mutuwa ajali ne, lokaci ne. Idan bai zo ba, ba a mutuwa. In ko ya zo, ko a ina ake sai an yi mai. To don haka mutum ya shirya tafi aikin haji. Allah ta'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul bait. Allah ya wajabta wa mutane aikin haji, man istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu daman zuwa. Sai Allah ya ce wa man kafara, ba wanda ya kafirta ba, wanda ya butulce, yana da hali ya butulce, fa inna Allah ghaniyun anil alamin. Allah wadace ke, Allah baya da buƙatar sai ka zo, kai kake da buƙatar Allah, shi bai da buƙatar ka. Wancan hadithul qudusi in za ku tuna, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku da aljanunku da mutanenku za su zamo ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum, su zama irin zuciyar wanda ya fi ku tsoron Allah, irin zuciyar manzon Allah. Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai ƙara mulki na ba daga yanda yake, don kun mun da'a ku duka kun zama na ƙwarai mulki na ya ƙaru. A'a, mulki na dama cikakke ne, bai buƙatar ƙari, ya kai ƙololuwar cika. Sannan law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, da na farkon ku da na ƙarshen ku, aljanunku da mutanenku za su haɗe su zama ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum, zuciyar mafi fajircin cikin ku, kamar ka ce shedan. Allah da kansa ya ce ma na ƙasa zalika fi mulki shay'a, wannan ba zai rage komai a mulki na ba dan duk kun lalace, ya rage naku. Illa kama yanqusul mikhya fa, sai kamar yanda allura za ta rage idza udkhila al-bahr, in an shigar da ita teku. Yanzu ko bokiti ne ka sa allura ka cire, mai ka rage? Bokiti guda. Bare ga teku, ka ɗau allura ka sa ka cire, in wannan fajircin naku zai rage ruwan tekun nan, alluran nan za ta rage ruwan teku, to fajircin ku zai rage mulkin Allah. Don haka Allah ya ce wa man kafara, wanda yawa Allah tawaye yake zuwa aikin hajji yana da dama, fa inna Allah ghaniyun anil alamin, Allah wadace ki game da bayi, ba dole sai ka bi ba. Wa atimmul hajja wal umrata lillahi. Eh, ku cika aikin hajji cikakke, ku cika umara cikakka, amma gawa? Ga Allah. Domin Allah ake mawa, to ku cika wannan ibada ga Allah. Akwai sharuɗa da muka sani na karɓar ibada. Cikakkiyar ibada da za ka yi, Allah ya karɓa aikin hajji ko waninta, dole sai ya cika abu biyu. Abu na farko ya zama Allah ne ya ce ka yi. Wa ya ce mu yi aikin hajji? To shikenan an samu sharaɗi na farko. Na biyu ya zama an samu mutaba'a, an yi aikin hajjin kamar yadda manzon Allah ya koyar. Idan aka bar kowa zai kawo tasa baragada, kamar yadda in ka je aikin hajji za ka ga baragada iri-iri. Mutum ya iya biyan miliyan 8 Amma bai iya biyan malami miliyan 1 ya koya mashi aikin. Don haka maimakon ya hajji sai ya hajijiya ya dawo. A ƙwarai, ya iya ne? Bai iya ba. Bai kuma iya biyan malami ya koya masa. Shi kuma Allah ta'ala baya karɓar uzurin jahilci. A ƙwarai kuwa, jahilci uzuri ne. Yanzu wanda ina ka samu ilimin samun miliyan 8? In ba ilimi kana samun miliyan 8 ɗin? Ba da ilimi kai kasuwancin ba? Ba da ilimi kai aikin ba? Ya aka yi ka tafi wancan ilimin baka ji wannan ilimin ba? Me za ka faɗa wa Allah? Jama'a, muna ganewa? So don haka dole sai an samu mutaba'a, an bi manzon Allah. Annabi ya ce khudhu anni manasikakum, ku koyi aikin hajjin ku a wurina, fala'alli la alqakum ba'da ami hadha. Ta yiwu daga bana ba za mu sake haɗuwa ba, kuma haka nan aka yi. Wanda ya iya ya iya, wanda ya iya ya huta, wanda bai iya ba fa ya ci gaba da baragada. Allah ka gyara zuciyarmu. Eh, wani ya ce ba na jin daɗi a riƙa cewa dan baka da ilimi kaza kaza, ai Allah gafurur rahim ne. Eh, Allah gafurur rahim ne. A to dama ba gafurur rahim ba ne? A ƙwarai kuwa gafurur rahim ne. To sai yaya? Kuma sai ya ce maka kawai gafarar watsa ta yake yi haka kawai. A baka fahimci Allah ba, baka kuma san Allah. Duk wani ustazu anakallahu da ka samu a unguwarku, ka ce gafarta malam, za ni hajji bana, saura mana wata 6 mu tafi, kuma na biya kuɗin hajji, don haka malam ina so ka riƙa koya min aikin haji, in dan baka wani abu dai na dan hasafi, ba biya ba ne, dan na sadaka ne. Kila wani ko 50,000 ka bashi yana koya maka, ko 100,000 ka bashi yana koya maka, amma sai mutum ya ƙi gaba ɗaya. Yawwa, amma kuma a haka zai je ya je ya yi abin da ya ga dama duka, wai wallahu gafurur rahim. Wannan karatu bai ba, dan ba haka yake ba, fi gari mahallihi. Allah ya ba da iko a gyara. So dan haka ƴan uwa, abubuwa guda biyu, ya zama Allah ya ce ka yi sharaɗi ne, ya zama kuma annabi ya koyar da kai. A nan kuma za mu fahimci wa'atimmul hajja wal umrata lillah. A nan za ka harari ikhlas. Kar ka je aikin haji don a ce maka Alhaji. A wasu lokuta idan mutum bai san addini ba ko nau'in wauta tattare da shi, sai ka ga ya je aikin haji ya sa haƙora a bakinsa, da yi magana ƙya ƙya irin wato ba wanda za ka ga yana sa haƙorin nan sai ba ƙauye. Wayayye, mutumin da yake wayayye yana da wahala je ƙaƙaba wa bakin shi haƙori. Idan mata suka sa haƙori sun kyauta, saboda ita mace ‘yar kwalliya ce. Aw man yunasha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Ita mace tana sa haƙorin nan sai mata kyau, dan ita dama ba ta cika sai da ɗige-ɗige. Amma namiji mai haɗa ka da haƙori, a san ka je haji, ai kai ba Alhaji ba ne, a can ne kake Alhaji. Yawwa, kana cire kaya ka sauke komai, yanzu ka zo me? Ka dawo Abdullahi ka kawai. Yawwa, Abdullahi kawai, ba Alhaji Abdullahi ba. Sunan ka me? Abdullahi kawai. Ya kamata mutum ya san haka, amma zai baza haƙori huɗu, biyu sama biyu ƙasa. Da ya wannan gidadanci wala ana samun almajiran ilimi su yi shi. Mutum ɗalibin ilimi ne fa, yana harkar karatun addini, amma ya makala bakin shakori. Yani kai yawa jama'a, Allah ya gyara zuciyarmu. Wallahi jama'a, ka je hajji ka dawo ba tare da shedan ya kawo ma hari ya bata aikin hajji maka, gode wa Allah. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alhajjul mabrur, hajjin da aka yi shi kubutacce wanda babu riya ciki, babu saban Allah ciki, laisa lahu jaza'un illa aljanna. Bai da sakamako sai aljanna. Abinda Allah zai ba da aljanna akai karaman magana ce. Shedan zai biyo ma hanya daban-daban iri-iri, sai ya tabbatar ka dawo hajjin ba komi sai sunan Alhaji. Ana ya Alhaji, amma ba abin da ka samu in banda ya Alhaji. Iyakata kenan. To don haka wallahi sai mun yi a hankali. Allah ya gyara zuciyarmu. Kaji wani ma ya je yanzu ya dan ɗora mu kan shi kyamara, to yanzu ga mu nan, wannan shine makamu Ibrahim yanzu, alhali kafin ka je dubu sun je, wa kake gaya muwa? Haka ba kauye, yani kana bautar Allah, yaushe ka samu lokacin kafa kyamara? Wani yana sujada a kafa kyamara, to yanzu ina sujada kenan.
Wani kuma yana karanta Alƙur'ani ana masa bidiyo. Idan da wani ilimi za ka bayar kai faɗakarwa, a kafa ma kyamara kai faɗakarwa, wannan babu laifi. Don faɗakar da mahajjata wanda bidiyon ya kai gare shi ya amfana, wannan babu laifi. Amma duk tuntuɓan da ka yi, ɗazu ma ne tuntuɓe a nan kun gani, yana daga cikin lada. Na'am. Bana du'an hana, Allah ya biya su. Allah ya saka da alkhairi. Wani bawan Allah ya ta bina, ta inda na shiga yana bina, shi bidiyo yake mu. Yana bina, sai ko Allah, gani me ya faru? Yana so in magana ke akan faɗakar da aka sai mu ce ma bidiyo labas dan a samu lita'ummal fa'ida. Amma in ba wannan ba me a ciki? Wallahi jama'a mu kiyaye, shedan bala'i ne. Riya mummuna abu ne. Allah ya gyara zuciyarmu. To don haka dai ƴan uwa mu kiyaye ikhlasi wanda za mu iya jin shi a cikin wannan aya. Wancan hadisi na Umar dan Khattabi wanda ya ce ya Muhammad akhbirni an al-islam, hadisin Jibril din mun sani ko, ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah, daga ƙarshe ce wa tahujjal baita, ka ziyarci ɗakin Allah in istata'ta ilaihi sabila. Inda an ce wa tahujjul bait an yi shiru, dole sai mun ji ko ta wace irin hanya. Amma sai annabi ya ce in istata'ta ilaihi sabila, in ka samu dama. Wanda zai ce ai ban samu dama ba, menene samun dama? A taƙaice, lafiyar jiki, ya zama kana da lafiya, babu hajji akan wanda bai da lafiya. In dai kana da lafiya kana iya yin waɗannan ayyuka, don gaskiya sai da lafiya. Don tsakanin Muzdalifa a ce ku taho harami a ƙafa, ko ba haka ba, babu wani tallafin motar da za ta ɗauke ku a hanya, malam ba ƙaramin magana ba ce. Ana ganewa? Yawwa, tafiya muke yi da gaske. Amma sai da muka zo muna zuwa harami ana kiran asuba. Kuma tafiya hada gudu muke haɗawa, tunda dai kun ga ai da ɗan sauran mu ko? Muna ɗan haɗawa da gudu ma, amma sai ba ƙaramin magana ba ce. Ina tausayawa waɗanda ba su samu abin hawa ba. Cinyoyi ka ji suna ciwo, ƙafa tana zafi, tafiya ba kilometers ne masu yawa. Shi yasa kaga lafiya sharadi ce, in ba lafiya ba za ka yi ba. Sharadi na biyu, abin da za ka isar da shi, ko abin da zai isar da shi mutumin. An gane? Misali kuɗin jirgi da sauran abin da zai sa ka iya zuwa ƙasa. Ko dai ya zama kana da raƙumi za ka hau, ko kana da jirginka za ka hau abinka fi ka tafi, ko kana da mota za ka tada abinka ka je. In kana da abin da za ka iya hawa ya kai ka, wannan abu na biyu kenan, yana daga cikin istida'a. Ko dai ƙafarka ta kai ka, ko motarka ta kai ka, ko jirginka ya kai ka, ko abin da Allah ya hore maka. Abu na uku, guzurin tafiya da na barwa iyali. Karanci ina karantawa ne don in wuce. Guzurin tafiya da na barwa iyali. Ba za ka aikin hajji ba sai kana da abin da za ka bar wa iyalinka, sai kana da abin da za ka riƙe don kar ka je can kana bara. Ba wurin bara ba ne. Da ke ɗan Najeriya bara kamar a jininmu take. Wato mai kuɗin cikinmu ya bara, ina ga talakanmu. To ba halinmu ba ne? In kun ce ka faɗa a bari a rufe ta, in kowa na son rufe asiri. Amma halinmu ne. Wasu na gudun sadaka, mu muna shige mata. Wannan abubuwa guda uku a same su. Lafiya, abin da zai iya kai ka ƙasar don yin ibadar. Abu na uku, guzurin da za ka bari da wanda za ka tafi da shi. Da wannan muke kira ga waɗanda suke biya ma wasu kujera aikin haji. In ka biya wa mutum aikin haji, inda hali ka ba shi wani abu na guzuri. Wani wallahi bai da guzurin, bai da abin da zai bari, kuma aƙalla ya kwana 40. Yanzu mutumin da yake da mata ɗaya da ‘ya'ya biyu, abincin kwana 40, yanzu ya tsaye da aikinsa ya tafi. Zai kwana 40, ya kake ganin kwana 40 ɗin nan? Yana can yana hajji, iyalin shi suna nan suna kuka, ƙila ma suna bara. An fahimci abin? Yawwa, ba a misali da irinmu, tunda mu mun saba wa ƙa'ida. Mun saba wa ƙa'ida bature. Mata ɗaya, yaro biyu.
Yawwa, mun saba wannan ka'ida. Mata huɗu, yaro 40, mu nan muke. Ba abin da ya dame mu da bature. Ya harka shi mu tamu. Ba mu fahimce shi ba, kuma ba za mu taɓa fahimta shi ba, kuma ba za mu taɓa daga masa ba. Kawai ya harka shi mu tamu. Yawwa, duk wanda ka gani ya zo duniya ba tsarinmu ba ne, wanda ya kawo shi ya san yadda zai da shi. Ƙila ma na ƙarshen shine mai kuɗin, tunda kuɗi ne ma'aunin. Ƙila na ƙarshen shine alhajin, a riƙa bi ana gaida shi. Na ruwan Allah. Na farko kawai ya zama mabaraci a wurin na ƙarshe. Inda an zubar da shi a kwata ba a haife shi ba, ai duk da bai tallafa wa'annan ba. Nawa aka yi? Zai ƙirgu? Mutane kawai ana wanke kwakwalwarsu. Suna barin tauhidi, suna barin Allah, suna kama wani Allah. Mutum ya gama dubarun shi sai ya ƙare gaba ɗaya, Allah ya nuna mai bai iya ba, ni ne na iya. Kuma dole a dawo kan na Allah. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka kaga yanzu misali kamar ni, a tunaninka nawa zan bari a matsayin guzuri kafin je dawo? Misali nake son buga mana. Dan akwai mai 10, akwai mai 20 ko? Ina ganin in dai ba na bata lissafi ba, sama da mutum 50 ke cin abinci a gidana sau uku a rana. Sama da mutum 50. Kawai na faɗo aƙallu takadi. Ina son wani ya taya ni budget. Kafin dawo, zan dawo an jima tambaye ku. Za a yi kwana 40 a dawo ko 50. Misali, haka kenan kana buƙatar ka sanya za ka yi da wannan irin dandazon halittu da komi da komi, sannan me za ka riƙe ka tafi da shi. In ba haka ba, so za a samu nauyi. So wannan dai sharuɗa ne guda uku. A ƴan uwa, al'umma ta yi ijima'i gaba ɗaya cewa hajji wajibi ne ga wanda ya samu iko. Hadisin Abi Sa'id al-Khudri wanda aka samu manzon mu sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna abdan sahatu lahu jismahu, duk bawan da na bashi lafiyar jiki, wa wasa'tu alaihi fil ma'isha, na bashi arzikin abin rayuwa, yamdi alaihi khamsatu awam, shekara 5 ta wuce, la yafidu ilayya, bai zo yayi aikin hajji ba, bai zo wuri na yayi umara ba, la mahrumun, wannan Allah ya haramta masa arziki. Allah ya haramta masa arziki, rabo ya haramta masa samun babban rabo. Ba ƙaramin mara rabo ba ne za a shekara 5 bai je hajji ba, bai je umara ba, sai dai rashin rabo. In dai Allah ya bashi lafiya, kun ji magana ai, Allah ya hore mai arzikin zuwa da sauransu, a shekara 5 ba hajji ba umara, wannan la mahrum, haka manzo Allah ya faɗa. A ina wannan hadisi yake? Hadisi yana cikin Aljami'u Sagir na Imam Suyuti, hadisi na 1924, ya zo cikin Asilsila Sahiha hadisi na 1662, kamar yadda ya zo cikin Sahihu Targhib wa Tarhib hadisi na 1166. Har yanzu an samu hadisi na Umar ɗan Khattabi, Allah ya ƙara masa yadda, wanda shi da kansa Umar, ɗaya daga cikin khulafa ar-rashidin, yake cewa laqad hamamtu an ab'atha rijalan ila al-amsari, na kusa in aika mazaje garuruwa, in aika jami'ai na garuruwa, fa yanzuru man kana lahu si'atun, su duba mutumin da yake da wadata wa lam yahujja, ya ƙi yin aikin hajji, an yadribu alaihi aljizya, a buga mai jizya, ya riƙa biyan abin da Kirista ke biya, ya riƙa biyan abin da Yahudi ke biya, dan ya zama su. An gane maganar shi? Da an buga ma jizya, hukuncin kaɗai da su. Umar ya ce na kusa in yi haka, mutum yana da wadata amma ya ƙi aikin haji, to za mu buga masa jizya. To kaji, to ka gani ba ƙaramin magana ba ce, ya ce wallahi ma hum bi muslimi, wallahi ma hum bi muslimi. Umar ya ce wallahi ba musulmi ba ne. Me yasa? Don musulunci yana da rukunai guda biyar. Rashin ba da rukuni ɗaya to yana ɗauke mutum daga musuluncin matuƙar yana iyawa, ya ƙi. Jama'a muna gane wannan? Matuƙar yana iya, musamman wanda ya inkarinsa, ya inkarin wajabcinsa. To kaji, abinda ake cewa hajji a yare shine alƙasdu niyya, amma wajen malaman shari'a, iyayenmu malaman fiqh, shine at-ta'abbudu lillahi ta'ala, yi wa Allah ibada, bi ada'il manasik, ta hanyar gabatar da wasu ayyuka wanda sunna ta zo da shi, kaman tunkarar ɗakin Allah mai alfarma da sauran mashair, don ba da ibada ta musamman ta aikin hajji kenan a lokaci na musamman da kuma wata kaifiya ta musamman.
Hajji yana daga cikin manyan ibadoji wanda Allah ya farillanta, farilla ta fardu ayin ta dole akan duk wanda yake baligi, so ɗaya sai yayi aikin hajji a rayuwa. To kaji abin Alqur'ani ya zo da shi hakan nan, haka ma dai sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ta zo da shi. Allah ta'ala ya farlanta aikin hajji akan wanda yake iyawa daga cikin. Ijma'i ne na malamai kan kowane musulmi ɗa, ka zama kai ɗa ne ba bawa ba. Bawa baya da ikon tashi ya tafi aikin hajji sai da izinin mai gidansa. Ka zama baligi ba yaro, mai hankali. Da yawa yanzu a ga wasu sun ɗebi 'ya'yansu ƙanana sun tafi aikin hajji da su, an kashe kuɗi kuma ba su kai wajabcin aikin hajjin ba. Sun bar 'yan uwansu da danginsu wanda suka kai kuma suke buƙatar aikin hajjin ba tare da sun taimaka musu ba. Wani ma ya maida abun wasa, duk shekara sai ya tafi da 'ya'yansa. An lura? Kamar wani abin nan, wani ɗan luxury abu haka. To kaji, Allah ya ba mu iko mu gyara. Wannan aya mun ji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islam ala khamsin, daga ciki wal hajju, akwai aikin haji. Abubuwa biyar da aka kafa musulunci a kayansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yayi huɗuba, kamar da ya zo hadisin Abu Hurairah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa ya ayyuhan nasu, annabi ya ce ya ku mutane, qad faradallahu alaikumul hajja fahujju. Ya ku mutane, Allah ya farlanta muku haji, don haka ku je aikin haji. Aka samu Al'aqra ibn Habis. Kasan cikin mutane ana samun masu dan, astaghfirullah, kamar dan nau'in wauta haka, irin ɗabi'ar su haka take. To amma kuma wani lokaci suna taimaka al'umma, in ya ɓaro ta sai a ce kai. To dai Aqra dan Habis yana cikin irin wannan mutane, mutumin kauye ne cikin sahabbai, ba kauye ne sosai. Ya kusa ya ɓaro mana, da yake shi gidan shi na kusa. Da ya ga za a samu lada ya ce a fi kulli amin ya Rasulullah, duk shekara sai an je. Annabi ya ce aka yi inda law qultuha, da na ce haka la wajabat, ta zama dole duk shekara sai an zo. Ai ko da mun ci dan karan wahala. Ba ba haka ba, da ya tsoma mu. Allah ya taimake mu, annabi ya ce alhajju marratan, hajji so ɗaya ne, ba ma za da duk abin da ya karu a so ɗaya fa huwa tatawwu'un, wannan nafila ne bawa ya ainihin aikata. Ana ganewa? Maimakon ma kai ta nafila, in iyayenka sun rasu ba su yi hajji ba kai musu, in kakanka ya rasu bai yi hajji ba kai masa. Ana ganewa? Yawwa. Wani dan uwa ya kira ni ce za a ba da ko riyal kaza ko dala kaza ga wasu mutane da suke so a riƙe musu aikin hajji, iyayensu da suka rasu za su biya malami ya musu aikin hajji. To wannan ƙoƙari ne malamai su je su yi. Amma dai in samu daman aikin haji, zan tuno mahaifina in bai yi ba in masa, mahaifiyata in ba ta yi ba in mata, innata ko ta goggona ko wasu waɗanda suke a ƙarabin nasu. Tunda ana yi wa wani aikin haji, to tunda ana yi ma wani aula in mana kusa da ni wanda yake da wani haƙƙi a kaina bai samu dama yayi ba. Amma ba laifi ba ne ka je su baka in dalolin da za su baka, musamman ga yanayin da ake shan duka, ka tattara abunka ka sa aljihu ka mai aikin hajjin shi. Eh, wannan ba laifi. Kaji, Allah ka sa mu yi da kanmu. Fatan ke. Su wannan Allah ya farlanta muku hajji, ku yi hajji. Don haka ya zama wajibi alal muslim an yubadira bil hajji alal fawri. Kowa ya gaggawa ya je aikin hajji kafin wani abin da zai hana ka zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man arada al hajj falyata'ajjal. Annabi ya ce wanda yake so ya aikin hajji yayi gaggawa, fa innahu kada yamradu, yana iya yin rashin lafiya, wa tadillu dalla, dama ta kubce, wa ta'ridul haja, wani yanayi ya bijiro masa, a ce wani yayi paralyze, Allah ya bashi lafiya. Kaga da yana cewa baɗi zai je aikin haji, in yayi paralyze. Ba haka? Yana cewa baɗi za shi aikin haji amma yayi paralyze. Ai da ya sani tun bara ya tafi, tunda bai san bana ko zai yi paralyze ba, Allah shi ya san gobe. Annabi ya ce duk wanda zai yi aikin haji ya gaggawa, maza maza ya je yi. Idan za ku je aikin haji to dai wa tazawwadu fa inna khairaz zadi, yi guzuri. Allah da kansa ya ce ku yi guzuri, amma mafi alherin guzuri shine tsoron Allah. Ana ganewa? Yawwa, yadda ake tsulawa mahajjata kuɗin abinci, baka da kuɗi matsala ne, kaji an ce ma abinci riyal 30, Kana ganin kamar arha ne, buga riyal 30 ɗin kamar 400 haka misali sau uku. Nawa kenan? 400 ne ko nawa ne? Ka ga magana ce babba ko? Yawwa, irin kuɗin ƙasar ku ne. Eh, naira miskina. Naira tana shan duka. Eh, to kaji. Don haka wattaquni ya ulil albab. A hajji a wurin Allah yana da matsayi mai girma wanda sunna ta zo da shi. Daga ciki an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani aiki ne ya fi a wurin Allah. Annabi ya ce imani da Allah. Aka ce daga nan sai me? Ya ce sai jihadi fi sabilillah. Daga nan sai me? Sai annabi ya ce sai hajjin mabrur. In dai ka tsallake imani. Mataki na biyu jihadi, mataki na uku hajji. Amma wani irin hajji kubutacce? Hajjin da ba gardandami, ba zage-zage, ba dambe, ba gulma, ba giba, ba cin mutunci da sauransu. Ana ganewa? Ka je salin alin. Shi yasa yawan abokai a wajen aikin hajji ba alheri ba ne. Maimakon a same ka a Mina, kana karatun Alƙur'ani, ana zafi, kana cikin tanti, AC na buga ka, kana karanta Alƙur'ani, ko kuma kana zikirin Ubangiji, ko kana ambaton Allah, ko kana yin wani abin da zai amfane ka. Amma sai ka ga 'yan Najeriya, an yi nan a dawo ana zufa, an yi dukun-dukun, can ba ya zufa, ya kai ya la an ba gasu. Allah ya gyara zuciyarmu. Eh, Allah ya ba mu iko mu gyara wannan kurakurai. Umara zuwa umara, Allah yana yafe maka duk abin da ke tsakaninsu na zunubi. Shi ko hajjin mabrur sakamakon shi aljanna. Shi yasa annabi ya ce man hajja, wanda ya aikin hajji, walam yarfus, bai yi batsa ba, walam yafsuq, bai fasikanci ba, raja'a min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu, zai dawo kamar yadda mahaifiyar shi ta haife shi. Sumul sumul, salin alin. Ku kaji. Eh, ummuna Aisha ta tambayi manzo Allah cewa akwai jihadi akan mata, ba iya zuwa yaki a buga da mu? Annabi ya ce a'a, jihadu kunna alhajj wal umra. Jihadin ku shine yin hajji. Eh, shine alhajj mabrur, hajji kubutacce, amma samu ki hajji lafiyayye, domin hajjin mata akwai magana ciki. Kaji suna ƙoƙari iyayenmu, amma fa wani lokaci suna yin abubuwa sai a hankali. Kaji an nemi wata wajen Arfa ba a ganta ba a Arfa, aka yi ta nema, aka yi ta buga waya, aka yi ta sa cigiya, sai da yamma can da la'asar aka gano ta, ashe ta je siyan zinari, ɗan kunnen zinari, ranar Arfa. Hajiya manya, hajiya ta je siyan ɗan kunne da sarƙa, abin da yake ranta kenan, baiwa Allah haji. Eh, wannan duka sakamako ne na rashin wato sanin ciwon kai da rashin ba mutum orientation. Kuke faɗa ko orientation ne ko me? Yawa, wayar da kai ba, yawa yawa, wayar da kai. Bai yiwuwa yani ranar Arafa a neme ka a rasa. Akwai wasu abubuwa na wajiban hajji da ya kamata a kula da su, idan da dama mu ɗan yi su a gurguje. Na san ai lokaci ya riga ya mai iko Allah. Eh, to waɗannan abubuwa in dai ba laifi ko da yawa. Na farko dai ikhlasun niyya ga Allah. Idan za ka hajji, Allah za ka je mawa ba dan gasa ba. Wanda ya je hajji dan gasa ya asara. Eh, gasa ya je yi. Ana ce ma kowa Alhaji, ni ba a ce min Alhaji. Wannan faɗakarwa ana buƙatar ta a ƙauyuka. Eh, shi ya za a yi ya ji ba a ce mai Alhaji. In ka je haji dan a ce maka Alhaji, kai ya sa an samu matsala, an yi asara. In shanu ka sayar, kaya a banza. In kayan noma ka sayar, kaya a banza. Hajji Allah ake mawa bi ikhlasin niyya, ba dan a ce kai Alhaji ba ne. Kada mutum ya niyya da hajjinsa riya ko dan aji ko dan a ce mishi Alhaji wane, haka dai, ko a sa mai laƙabi. Wa ma umiru illa liyabudullaha mukhlisina lahu din. Annabi sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imri'in ma nawa. Duk wannan ai ba sai na fassara ba ko? Yawwa. Na biyu, al-mubadaratu ila kitabatil wasiya.
Ka yi gaggawa ka rubuta wasiya. Ni wane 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 zan tafi aikin haji. In na mutu, gidana na kaza da kaza na ba wane, kaza kaza nawa kaza, wane da wane, duk komi ka yi, ba lalle ba ne ka dawo. An fahimta? Ka rubuta wasiya. To kaji. Abu na uku, almubadaratu ila taubatin nasuh. Yin gaggawan tuba daga abubuwan da bawa ya aikata wanda ba daidai ba, kuma tuba irin wanda daga ita ba za ka ƙara ba ko ka dawo. Kar ka ce bari mu je a wanke mu mu dawo mu ɗora. A'a, a wanke ka kuma ka dawo ka ɗora, a to baka wanku ba kenan. Taubatun nasuha, Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha wa tubu ila Allahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Na uku, at-tafaqquhu fi ahkamil Hajj. Ko da ala sabilil ijmal, kayi ƙoƙari ka san hukunce hukuncen aikin hajji, ko da a dunkule ne ba a tafsilan ba. Kar ka je aikin hajji da jahilci. Duk abin da za a yi, ka san cewa wannan abin da za a yau rukuni ne. Muna ganewa? Ka san wani mutum da ya zo wajen Imamu Malik, Imamu Anas, abin nan, Imamu Malik ibn Anas, Imamu Darul Hijra, yake cewa ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullahi, inni uridu an ahrum, ko min aina ahrum, daga ina ya kamata in ɗau harama aikin haji? Imamu Malik ya ce mishi ka ɗauka daga Zulhulaifa. Ka ɗauka daga ina? Zulhulaifa. Shine miƙatin mutan Madina. Yanzu ai ya ma bashi ko sai ya ce inni uridu an ahruma min almasjid, ni ina so in ɗauko haramata daga masallacin Annabi. Kamar nan ne Zulhulaifa, masallacin Annabi na nan misali. Sai aka ce ka baro masallacin Annabi ka zo Zulhulaifa ka ɗau harama ka nufi Makka. An lura? Sai ya ce a'a, shi yana so ya koma baya. Sai Imamu Malik ya ce inni akhsha alaikal fitina, wannan abin da za ka yi na sabawa inda Annabi ya shata, ina tsoron kar ka fada cikin fitina. Sai kuma ya koma jayayya. Kasa akwai masu tambayar malami da ya ba su amsa su koma jayayya da shi. Wa ayyu fitnatin fi hadhihi, menene fitina a cikin gaba ta mala? Me fitina kuma? Daga kawai na ƙara lada, inna ma hiya amyalun aziduha, wasu ƴan mil ne nake so in ƙara, dai in ƙara wa kaina ya kama. Sai Imam Malik ya ce ai Allah ya ce fal yahzaril ladina yukhalifuna an amrihi, masu saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, kar su fada cikin fitina, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai radadi da same su. Nan take yanke tattaunawa. Da haka bid'a take shigowa. Kwanan nan aka samu wani yaro daga cikin 'yan bid'a masu sakin baki ga Annabi, makiya Annabi ne, amma sai su ce ma wasu wai ba su san Annabi. Wani yaro ne aka samu a nan Najeriya, yaron ɗan bid'a ne kuma yana cikin makiyan Annabi. A ƙwarai kuwa, wanda ke rusa tsarin addinin Annabi, waye makiyan Annabi kamar sa? Wai abin da yake cewa in ba don Annabi ba shi da bai je Maka ba, da bai je Madina ba. In ba don akwai Annabi kenan wurin Annabin za shi. A'a, mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce mu je. Mu muna zuwa hajji ne domin Allah ne ya ce walillahi alal nasu hujjul baiti. Kuma Allah da ya halicce mu ba Annabi. Shi Annabi Allah ya aiko shi ya mana bayanin yadda za mu yi ne, kuma ya mana bayani mun gane, ya cika aikinsa. Allah ya ce ni mai addinin al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Imam Malik ya ce ran da Allah ya saukar da wannan aya, fa ma lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Abinda bai zama addini a wannan rana ba, a yau bai zama addini. Yaushe zaka ce wai ba dan Annabi ba, kai da baka je Makka ba, da baka je Madina ba? Ka duba wani sakarci. Kaga irin wannan sai mutum bai san addini bai ɗauka wai haka son Annabi ne. Babu son Annabi a nan. Baka son Annabi ta hanyar sabawa Allah. Allah ne ya ce mu je, don haka muke zuwa. Kai, shi kansa manzon mu Annabi Muhammad, Allah ne ya ce mashi ya je aikin hajjin, don haka yake zuwa. Da Allah bai ce ya je ba, da bai je ba. Mu kanmu annabin ya zo wajenmu ne yana gaya mana musulunci domin Allah ne ya ce ya zo ya gaya mana. Da Allah bai aiko shi ba, da bai zo ba. Jama'a, ko ba haka ba ne? Yanzu kaga a nan ai kalimatu haqqin ne muraduha mai batil, batil. Yaushe za a ce in ba dan Annabi ba da ba za a Makka ba, da ba za a Madina ba? A wani addini aka samu wannan? Wa ya faɗa haka? Wani magabaci ya taɓa yin irin wannan kasassaɓa? Ana zuwa hajji ne domin Allah ya farlanta aikin hajji.
Wannan shine hajji rukunun min arkanil Islam. Ana zuwa umara ne domin Allah ya shar'anta zuwa umara. Jama'a, muna gane wannan? A tsaya kan abin da Allah ya tsaye da mu. Kuma mu ne masoyan manzan Allah. Mu ne Muhammadawa da gaskiya. Mu ne Muhammadawa. To kaji masu tsayawa kan koyarwa annabi. A gurguje, dan na san lokacin ya riga ya kure, kuma ni ma nema nake in samu inda zan dan kwanta in tsaya. Daga ciki, ya ku ƴan uwa, banda koyan at-tafaqquhu fi ahkamil hajji, abu na gaba akwai alhirsu ala rifqati tayyiba. Ka nemi abokan ƙwarai wanda za su wato ƙara maka aikin ibada, su kwaɗaitar da kai, wani eh, zo mu je harami mi sallah a harami, zo mu je mi karatun Qur'ani a harami, zo mu je mi nafila. Duk wani aikin alheri za ku riƙa yi tare, ba wanda za su riƙa yawo da kai ba shagon Laraba kuna kalle kalle. Na shida, ta amirul amir, sanya amirul hajji. Idan kuna tafiya kuna da yawa, wane ne amirul hajji? Ana sanya amirul hajji ne mai ilimi da shekaru da fahimta, ba ana saka mutum ba ne kawai dan alhaji. A'a, ana duba wasu qualities kafin a sa mutum. Na bakwai, husnul ishra lil ashab, ka zama mai kyakkyawan zamantakewa da abokan zamanka. Daga ciki, an yakuma al insanu ala khidmatihim, ka riƙe wa mutane hidima, ka ba wannan ruwa, ka ba wannan madara, ka ba wannan abinci, ba tare da kana neman wani abu ba. Idan a musulunci yana cikin abin da yake wajibai yi wa abokan tafiyar ka hidima a aikin hajji, ina kai ina karɓan take away guda bakwai? Kai ɗan Najeriya, take away bakwai, wani ya karɓi 10, sai ya ciccire naman kaza da yake kai, sai ya zo ya shanye naman kazan yana tarawa, zai zo Najeriya. Ko da yake yunwa ce, ya zo daga ƙasar yunwa. Ai babu ta la ya cewa Najeriya fama muke da yunwa. Mutum zai yana busar da naman kaza zai taho da shi a jirgi. Subhanallah, Allah ya raba mu da yunwa. To kaji, gaskiya ne, wani in ba can ba dai bai gana cin kaza ba, dole ya guzurinta. Na takwas, luzumus sakina wasu imalur rifqi, mutum ya amfani da natsuwa da kuma bi a hankali. Zaka gane wannan in aka zo bayi. Akwai ɗaya daga cikin manyan sarakuna a ƙasar nan, babban sarki ne, mutum ne mai natsuwa. Mun zo wurin bayi, bawan Allah nan ya yi tsaye yana so ya shiga bayi, su kuma al'umman mu ba kan gado, sai shiga ake kawai, aka bar shi tsaye, shi dai yana gefe. Ba a ce ranka shi daɗe zo ka shiga ba, shi kuma bai ce sai ya shiga ba, tunda duk wanda ya saba babba ne, babban sarki ne, ban so in kama sunansa. To ni ina cikin wanda aka sa yin wa'azi, abin masu wa'azin abin da aka na dakatar da kowa, na ce zo shiga. Bawan Allah ne zo ya shiga. ‘Yan gari na ce, yanzu ku ba ku san waye wannan ba? In ba dan aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku da shi? In ba dalilin aikin hajji ba, bayi zai haɗa ku? Ya kamata ko ina kuna da babban ku, kuma a ga cewa babban ku babban ku, kuma a lokacin shi ne jagora ma, amma al'ummar mu ba ruwanta. Wannan ya faru, na zo bayi ana turereniya, aka tura wani dattijo gefe, a jikinsa ya ɓata ya bayan gida. Kawai na ƙirƙiri doka kawai, na ce daga yanzu duk mai furfura in ya zo ba zai shiga layi ba, shi direct. A to wani lokaci ai tuhudathu lin-nasi ne ahkamu bi qadari ma ahdathu min al-fujur. Ana kirkiro wa mutane dokoki ne sabbi gwargwadon yadda suka kirkiro fajirci da rashin daidai. Yaushe ina iya riƙe fitsari? Duk ɗan shekara 30 40 yana ɗan iya riƙe fitsari, amma dattijo zai sake muku shi, bayan gida zai sake muku shi yanzu. Don haka ku ba shi wuri kawai kafin ya yi, ku dawo kuna masa wanka. Ko ba haka ba? Ya kamata ko ina muka je mu yi aiki da natsuwa da kuma a tausasawa, ka tausasawa wanda ka gani da furfura. In aka je inda ake nuna ƙarfi, mu yi amfani da ƙarfinmu mu buɗa musu dama su yi aikin cikin sauƙi, maimakon mu yi amfani da ƙarfinmu mu tura masu furfuran cikinmu. Ba sai ko kun fahimci wannan gaba ba. Daga ƙarshe akwai hifzul lisan, akwai takhayyurun nafaqati tayyiba, ka zabi abinci mai kyau, kar ka riƙa cin abinci da ba na halal ba, na kowane cafko nan cafko can, ba daidai ba ne, ko ka ci abin da zai cutar da lafiyarka a lokacin aikin haji. Abu na 10 shine hifzul lisan. In ka je aikin haji ka kiyaye harshenka, kar ka riƙa zagin mutane, ka ci mutuncinsu. Ana ganewa? A'a, ka yi abin da zai zama Ka kiyaye, kar ka riƙa yin kalmar da za a riƙa rubuta ma zunubi gashi kana aikin haji. Abu na 11 shine ghaddul basar, kiyaye idanu, domin a lokacin mata suna cikin yanayin da suke a buɗe. Misali, mace ba a ce ta sa niƙabi ba da sauransu. In kai mai ‘yan kalle-kalle ne, sai kai ta kallon mata, ba haka ya kamata ba. Kuma matan ga sunan kala-kala. To wannan duk mutum zai kiyaye idanunsa. An lura, yana daga cikin wajibai. Na gaba, duk abin da aka yi ba daidai ba, a yi wa'azi cewa a bari, a daina, a kiyaye. Ɗan uwa, abubuwan duka na takaita su ne duba da lokaci. Insha Allah kuma a nan za mu tsaya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da muka faɗa daidai Allah ya mana tarayya cikin lada, wanda muka yi kure muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.